Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Assalamu alaikum rahmatullah barakatuh. 'Yan uwana a duk inda suke, ina mai miƙa gaisuwa ta irin ta addinin Musulunci. Muna mai sake gabatar da wannan shiri namu da muke ɗan yin nasiha, muke ɗan faɗakar da juna ko muke tunatar da juna akan abubuwan da ya shafe mu na rayuwa, duniyarmu da lahiranmu, da abin da ya kamata musulmi ya kasance, da irin abubuwa da ɗabi'u da tafarki da ya dace mu bi. To a yau zan yi tsokaci ne akan wasu matsaloli da suke da wasu matsaloli da suke damun mu musamman a cikin makarantunmu na yaranmu. Kafin in shiga cikin shirin kai tsaye, ina mai gabatar da kaina, 'yar uwarku Husaina Ammai Mai Zare. Bari in shiga cikin shirin kai tsaye. A faɗakarwar da nake so mu yi shine ya kamata a musamman iyaye mu sa ido sosai a game da yaranmu. Idan muka duba matsalolin da muke samu ta ɓangarori daban-daban, daga kan malaman makaranta da irin ma'aikatan da suke aiki a makaranta, nannies da sauransu. Za ka ga ka kai ɗanka makaranta ko za ka ga kin kai 'yarki makaranta, kuma makarantun nan ban ware ba, na Arabiyya ne, wato wanda ya shafi Islamiyya, ko kuma na boko. Idan ba a dace ba, akwai gurɓatattun malamai wanda sukan lalata mana yara ta wajen tarbiyyarsu, musamman in kai la'akari da abubuwan nan da yake samuwa. Yanzu jiyan nan nake ganin wani abun takaici. Wani malami ana kai yara makarantar Islamiyya, shi kuma yana lalube musu 'ya'ya, musamman 'yan mata. Haka yake musu da 'yan mata da 'yan yara maza, sai ya dinga sa musu hannu a al'aurarsu. Wannan abun takaici ne. Don haka nake zaburar da iyaye mu san me ke faruwa, mu tashi mu sa ido sosai game da yaranmu, sannan mu zama kusa da su sosai yanda duk wani motsi za mu iya sani abin da ya shafe su. Kada mu sake kina da 'ya'ya kice kin bar wa nani ita za ta dinga yi musu wanka. A'a, ki daure, aikinki ne, don kam yaran nan amana ce a ƙarƙashin ki Allah ya baki. Iya iyawarki ke ce za ki musu wanka don ki san halin da suke ciki, ba sai kin makara ba. Haka lokaci lokaci ki dinga checking me suke ciki, ki duba su, ki san me ke faruwa a makaranta da irin waɗannan abubuwa. Shine kaɗai za mu yi maganin wannan matsalolin da muke ciki. Sannan ki san cewar makarantar da kika kai yaran naki, kafin ki la'akari da karatun da za a samu, a'a, malaman makarantar ko malamin makaranta, ki san cewar shin ki san cewar malamin makarantar nan da kika kai ɗanki makaranta, shin wace irin tarbiyya yake da shi? Tarbiyya za ki fara dubawa, ba ma ilimin da yake makarantar ba. Saboda mataki na farko shine tarbiyya. Idan har wanda za ki ba ɗanki ya koya mai karatu kin gamsu da tarbiyyar da yake da shi, to babu laifi ki kai ɗanki makarantar nan. Amma idan kin tabbatar ko baki gamsu da irin tarbiyyar da take gurin malami ko makaranta ba, duk tilin karatun da yake makarantar nan to ba shi da fa'ida. Don haka da wannan ne nake ɗan mana tsokaci kan cewa iyaye maza da mata mu zabura mu sa ido a kan 'ya'yanmu, mu kula da tarbiyyar 'ya'yanmu, mu kula da malaman makaranta da nani, da irin lalata mana yara da ake samu gurɓatattu daga cikinsu suke lalata yara. Musamman in ka duba case ɗin Hanifa, duk gurɓacewar malaman ne daga cikinsu ya sa aka samu wannan. To mu kuma iyaye aikinmu ne mu buɗe ido, mu tabbatar da wace makaranta za mu kai 'ya'yanmu, meye tarbiyyar makarantar, meye tarbiyyar malaman, shine asas. To da fatan za mu wa'azantu, za mu faɗaka, za mu kiyaye. Allah ya ba mu sa'a, Allah ya riƙo da hannunmu, ya taimake mu, ya ba mu kulawa, ya sa mu wanye lafiya.
Ya mana kyakkyawan ƙarshe. Wassalamu alaikum.